A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To amma ba'ad, ƴan uwa, kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun zo muku da wani sabon haɗi wanda yake kawo kwarjini, farin jini da dai sauransu insha Allahu, abubuwa alkhairai duka gabaki ɗaya. To wannan haɗin namu mai sauƙi ne, bi'iznillahi ta'ala yau za mu haɗa shi za ku gani. Amma na farko dai, kamar yadda kuke gani a cikin wannan haɗin, ana neman wasu ganyayyaki ne wanda ake yin amfani da su aƙalla guda uku. Za su iya fin haka nan, amma aƙalla guda uku. To daga cikin waɗannan ganyayyaki da ake nema su ne kamar haka. Na farko dai akwai rimin samari. Wannan da kuke gani shine ake cewa rimin samari, wannan ganyen. Na san wasu mafi yawancin mutane ba su san shi ba. To sunan shi rimin samari. Rimin samari shine ake yin wannan haɗi da shi na kwarjini da farin jini da kuma janyo alkhairai bi'iznillahi ta'ala. Idan aka samu rimin samari, za ku gan shi yana da tsayi ne kuma da ‘'ya'yan shi kamar ‘'ya'yan kafi malam, kamar ‘'ya'yan roma fada. Kun gan shi, ku ƙare mai kallo sosai, ya an riga an lauye shi ne, an lanƙwashe shi. Shi yasa yayi haka. Na so a ce tun a ɗanyen shi da na ciro shi ma na yi aikin da shi. To Allah dai bai bada dama ba, kun gani sai a yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya bada dama cewa za a gabatar da shi a nuna bayan Allah, kowa kuma ya ƙaru bi'iznillahi ta'ala. To idan aka samu rimin samari sai a bar shi, in a ɗanye ne za a iya amfani da shi, in ma a bushe ne za a iya amfani da shi. Na biyu kuma shikenan sai a samu ganyen kafi malam ko kuma kafi malam ɗin kansa. Wannan tsoho ne ma haka nan dai na nuna muku, kafi malam ne, amma inda so samu ne a samu ganyensa. Ganyen ake buƙata inda so samu ne. Idan kuma babu ganyen, za a iya yin amfani da wannan shikenan in Allah ya yarda, tare da ƙudurin niyyar cewa zai yiwu da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka samu kafi malam, ko da tsoho ne aka samu kamar irin wannan, sai a duba a tabbatar da cewa ba a samu mai ƙasa a jiki ba. Kun san akwai wanda za ku ga kafi malam yana da riƙon yashi, yana da riƙon ƙura. Sai a tabbatar da cewa duk babu wannan ƙasar da ta riƙe a jikinsa, mai tsafta ne aka samu. Inda so samu ne ma mutum ya cira da kanshi, dan ya fi nike ka gani misali. Mafi yawancin in za mu yi aiki mu muke cira da kanmu. Daga nan gurin ne kuma za a samu wannan turaren ruhun ruh, ruhun ruh, ma'ana ran rai ko kuma alhayat. Kun ga yana jan hankali sosai wannan turaren, ko haka nan ma mutum ya riƙa shafa shi. Barantana aka zo aka mai wannan babban haɗi, aka yi wannan haɗi da shi. Kun gan shi nan, alhayat ko kuma ruhun ruh. Shi ake buƙata a cikin wannan recipe ɗin ko kuma a cikin wannan haɗi wanda za mu yi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka same shi, to an fi so dai a samu wannan dai, ba za mu ce a samu wata kalar ba, wannan kalar dai shi muke buƙata, shi ake buƙata a cikin wannan haɗi. Ana nan kuma sai a samu waɗannan jijiyoyin da kuke ganin su, su ana ce musu jinin mutum. Jijiyoyi ne, sauyoyi ne haka. Ana samun su, sunansu jinin mutum, ba wai jini ne irin na ɗan adam ba. Suna ne kawai, ba wani abun gaba. To waɗannan abubuwan da kuka gani wannan da muka zano su ne ake tattarawa gabaki ɗaya sai a same su. Idan aka same su gabaki ɗaya sai a tabbatar da su ɗin ne, su ɗin ne. Yauwa, saboda mutanenmu suna ɗan yin wani abu wanda bai cancanta ba. Mutum ya je neman wani abu a bashi wani abun daban. To inda so samu ne mutum ya riƙa gani, shi yasa muke nuna ƙiri da ƙiri. Yauwa, shi yasa muke nunawa ƙiri da ƙiri don mutum ya riƙa gani insha Allahu. To bayan an riga an samu kafi malam, an samu rimin samari, an samu wannan turare mai ƙarfi, ma'ana ruhun ruhu na kwarjini da farin jini, sai kuma a samu jinin mutum. Idan aka harhaɗa su gabaki ɗaya haka kamar yadda kuke gani, to ana zuba su ne cikin turmi. Idan aka zuba su cikin turmi kamar yadda za ku gani yanzu, yauwa gashi, shikenan aka ɗan zuba kafi malam kamar haka, shikenan sai a kawo wannan jinin mutum, wannan sauyawa, sai a zuba ta ita ma a ciki. Sannan kuma sai a kawo rimin samari. Akwai wasu itatuwan daban wanda ake haɗawa wanda abin yana yin ƙarfi sosai, nan gaba insha Allahu za mu kawo muku su. Sai a dake su, kun ga yadda za su koma su yi laushi sosai, sai a dake su. Idan aka dake su sai su yi laushi tare da kafi malam ɗin da wannan rimin samari da dai sauransu. To yadda ake yin amfani da su, ana samun wannan kwalba ta wannan turare, sai a ɗebi wannan garin magani sai a zuba a ciki. Wannan haɗin da aka yi, sai a ɗebi wannan garin magani ɗan daidai wa daida yanda dai zai yi sauran turaren.
Yawwa, a ciki sai a zuba shi a ciki. Idan aka zuba, duk lokacin da aka yi wanka ko kuma za a fita, sai a riƙa ɗan lakuta ana shafawa daidai wuya, ɓangaren dama da hagu, kuma da hannu a shashshafa. Bi'iznillahi ta'ala za a ga abubuwa na alkhairi, kwarjini, farin jini. Yawwa, jama'a za su bibiye ka, jama'a na alkhairi ba na sharri ba, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Duk wanda yake buƙatar irin magungunan mu da muka haɗa da waɗannan abubuwan da muke nuna muku, zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin wayar, ga su nan guda biyu, daga ƙarfe 10 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare. Bi'iznillahi ta'ala, Allah ya datar da mu, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ni Adrakna ina godiya.